Ƙasa ta mai albarka ta Najeriya, cewa insha Allah ta'ala muna da babban bako, babban malaminmu Sheikh Abubakar Muhammad Mukhtar, wanda malam ba bako bane a cikin wannan ƙasa mai albarka, musamman a wannan jiha ta mu ta Adamawa, musamman ma duk wanda Allah ta'ala ya kaddara yake da social media a hannunsa ya san malam, ya san yadda da'awan malam Allah ta'ala ya sanya mata kabuli. Ko ina ka je za ka je ana sauraron karatun malam saboda ƙoƙari wajen gudanar da wannan da'awa da Allah ta'ala ya ɗora shi a kai. Al'ummar wannan gari, mu ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Wannan gayyata ta samu ne ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda kusan yau wata 6 aka ba malam gayyata, amma saboda yanayi na shagulguloli da uzurruka da ke gaban malaminmu, a cikin wannan Allah ta'ala ya kaddara muna gab da za mu zo, Allah ya karɓi rayuwar mahaifinsa, babanmu, Allah ya gafarta masa, jaddada rahama gare shi. So kuma malam dai cikin alƙawarin da ya ce in Allah ya zai zo wannan gari, kuma shi ne karo na biyu na zuwa wannan gari da wato niyyar isar da sako. Muna fata Allah ta'ala ya sa wa malam albarka cikin abin da zai faɗa mana, kuma Allah ta'ala ya sa duk abin da muka ji mu yi amfani da shi, ba wai mu bar shi a wannan wuri ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba babban malamin mu dama mu fara gabatar mana da karatu. Muna roƙon ku duk wanda ya zo wannan wuri ya samu nutsuwa ya zanna, da fatan Allah ta'ala ya sa mu amfana da abin da malam zai karanta da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, garin Gwalam, a cikin ƙaramar hukumar Numan a jihar Adamawa. A daidai wannan lokaci a masallacin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, domin mu tattauna abin da ya shafi wannan addini namu na musulunci wanda muke alfahari da shi, kuma muke ƙoƙarin mu ga mun fahimce shi, mun yi shi kamar yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala yake so. Topic ɗin da aka bani ne magana a kai shine ‘yan uwantaka a musulunci. Lallai musulunci tun da safiyansa da ya zo ya haɗa kan musulmi kuma ya mai da su abu guda ɗaya. Su ne su ‘yan uwa ne, ko da jini bai haɗa su ba, addinin musulunci ya haɗa su. Ubangiji Subhanahu wataala yana cewa: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha." Ku yi riko da igiyar Ubangiji Subhanahu wataala, ita ce la ilaha illallah, ita ce Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce tauhidi. Ku tuna ni'imar da Ubangiji ta'ala ya muku, da kun kasance kuna gaba da juna kafin zuwa musulunci, amma Ubangiji Subhanahu wataala ya haɗa tsakaninku, ya haɗa zukatanku domin ku zama ‘yan uwan juna a ƙarƙashin lema ɗaya, ita ce leman la ilaha illallah, wanda duk yadda aka yi in ba Ubangiji ta'ala ne ya haɗa zukatan ba, ba za su haɗu ba. Wallazi allafa baina qulubikum law anfaqtum ma fil ardi jami'an ma allafa bainakum. Wato da za ku ciyar da duk abin da ke duniyan nan, zukatanku ba za su haɗu ba, sai dai idan Ubangiji ta'ala ne ya haɗa ku. Idan dukkaninku muminai ne, kun yi imani da Allah Subhanahu wa ta'ala, kun yadda da Allah shi kaɗai ne abin bauta, kuma kun yadda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabinku ne, Kuma Alƙur'ani shine kundin da Ubangiji subhanahu wataala ya aiko manzo Allah sama da shi don a bauta masa da shi kuma a tsara rayuwa da shi. To shikenan, babu kuma dalilin da zai sa ku raba kanku ba ku haɗa kanku ba. Sannan kuma wannan dalili ne da zai sa ku zama ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya a addinance. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ku tuna lokacin da kuke gaba da juna kafin zuwa musulunci, da Ausu da Khazraj ba a ga maciji, ƙabilu ne guda biyu a Madina, kowa zai iya kashe ɗan uwansa, kowa zai iya kashe wani. Amma musulunci na zuwa sai suka zama ƴan uwan juna, saka sai kuka zama ƴan uwa, kuna kan gaba na wuta, Ubangiji subhanahu wataala ya tsamo ku. A sai rarrabuwan kai da rashin ƴan uwantaka ta musulunci hanya ce da take kai mutum zuwa ga wutar jahannam. Saboda haka duk wanda ya zama musulmi ya faɗi kalmar la ilaha illallah, ko da yanzu ya musulunta, to ya zama ɗan uwanka. Ba ka da wani abu da za ka ce ka fi shi da shi. Wataƙila ma ya fi ka, domin musulunci ya ce al-islamu ya hadu ma kana qabla. Duk laifin da ya musulunta shikenan an yafe masa wannan laifuka, yanzu ya zama sabo fil. Wallil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Saboda haka duk wanda ya bar shirka ya tube shiga musulunci, an gafarta masa duk abubuwan da ya a baya, ya zama kuma ɗan uwa na musulmi. Saboda haka yan uwantaka ta riga ta shiga tsakani, kuma addini bai yiwuwa sai da wannan yan uwantaka. Shine ake ce masa alwala'u. Abu biyu ne addinin musulunci, alwala'u wal bara. Alwala'u shine son Allah, son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da son yan uwa musulmi. Albara'u kuma tawaye wa kafurci da shirka, kaji baka son su a ranka, da kuma kafurai maƙiya Allah. To zaka dole sai an samu wannan zaka zama cikakken musulmi, kuma shine ma'anar la ilaha illallah, tawaye wa duk wani abu wanda ba Allah ba, da imani da Allah subhanahu wataala shi kadai. Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil wa anna Allah huwal aliyyul kabir. Allah ta'ala shine gaskiya, shine abin bauta da gaskiya, kuma shine maɗaukaki. Kuma duk abin da ake bauta ba Allah ba, ana bauta masa da barna ne, ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. Duk wanda yake na Allah ne to naka ne, duk wanda ba na Allah ba kuma to shirme ne. Ala kulli shay'in ma khala Allah batilun wa kullu na'imin la mahalata za'il. Duk abin da ba Allah ba shirme ne. Duk wata ni'ima a duniya za ta gushe, ni'imar aljanna ne kawai ce ba ta gushewa. Duk wanda ya zama musulmi ya zama dan uwanka. Ubangiji ta yana cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Mu'minai yan uwan juna ne, ku yi sulhu a tsakanin yan uwanku in sun samu matsala, ba ƙara an giza wutan ake yi ba, ana sasanta wani. So da haka kun zama yan uwa fiye ma da yan uwa na jini, don ɗan uwanka na jini in ba musulmi ba ne a wajen yaƙi za ka iya kashe shi, amma ɗan uwanka musulmi ba a yadda ka kashe shi ba, ko da kuwa kana shakkan imaninsa. Usama bin Zaid an je yaƙi, sai wani ya kama kokuwa da wani a wajen yaƙi, suna ƙoƙarin kashe juna. Sai da ya samu dama zai kashe shi, wancan ɗin sai ya ce la ilaha illallah, ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ko sai ya fahimci ya faɗi kalmar la ilaha illallah don kar ya sare wuyansa ne, kawai sai ya sare wuyansa. Ya zo ya gaya manzon Allah sa sama, manzon Allah ya fushi, ya ce yanzu za ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, ya za ka yi da la ilaha illallah sa ranar alkiyama? Ya ce inna ma qalaha ta'awudan ya rasulullah, ya faɗa ne don ya kare kansa daga wato takobi ya rasulullah. A wata riwayan khawfan min as-sila, don tsoron takobi ya faɗa. Manzo sama ya ce halla shaqaqta qalbahu hatta ta'lama aqalaha am la. Da ka tsaga zuciyarsa ma in zaka iya ganewa don Allah ya faɗa ko ba don Allah ba, ai ba za ka iya ba. Wallahi ya ce sai da burin ina ma bai musulunta ba sai a wannan ranar, saboda tashi hankalin da ya shiga. Amma musulmin da yake sallah, yake azumi, yake zakka, ka ce za ka zo ka kashe shi, za ka yi gaba da shi ka kashe shi, wani irin imani ne da kai? Bayan Ubangiji ta ce Wa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Saboda ka fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. In sun musulunta, su kafirai da kuke gaba da su, kuke yaƙi da su, idan suka musulunta, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, to ƴan uwanku ne a addini. Shikenan, ba maganan kuma taɓa su. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah wa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. Manzo sun ce an umarce ni yaƙi mutane sai sun ce la ilaha illallah. In sun faɗa, to jinanensu sun kare jinanensu da dukiyansu sai dai a haƙƙin musulunci. Sanin sirrinsu kuma yana wajen Ubangiji subhanahu wataala. Duk mutumin da zai zo yana kashe musulmi, ya kafirta su, ya kashe su, to wannan ba addini yake ba, ɗan ta'adda ne sunansa. Kuma babu ƴan uwantaka ta musulunci a tare da shi. Lokacin da manzo sama ya hijira ya koma Madina, abin da ya fara yi shine haɗa ƴan uwantaka ta musulunci, shine mu'akha. Wato kai ka baro Makka, ka bar gidanka, ka bar iyalanka, ka bar dukiyanka, ka yi hijira saboda tsira da addininka zuwa Madina. To gani kuma a Madina aka same shi da iyalansa da gonarsa da harkan kasuwancinsa. Shikenan sai a haɗa wannan da wannan, aka haɗa su ‘yan uwantaka. Kai mutumin Madina ka taimaki mutumin Makka wanda ya hijira ya bar dukiyarsa. Yanzu kun zama ‘yan uwa na addini, kun zama ‘yan uwa a addinance. Shikenan haka aka dinga tafiya. Sai mutum ya riba jarinsa biyu, sai ya bawa wanda aka haɗa shi ‘yan uwantaka ɗan Makka, ya ce ga rabin ka ɗauka. Riba gonarsa bai ce zan noma rabi, kai kuma ka noma rabi. Hatta kai ga mutum zai riba matansa biyu ma, tunda ka bar iyalanka, to ka zaɓi ɗaya daga cikin matan nan nawa, sai in sake ta, in ta gama idda ka aura. Har abin ya kai ga haka. Sa'ad bin Rabi an haɗa shi yan'uwantaka da Abdurrahman bin Auf. Shi Abdurrahman bin Auf ɗan Makka ne, shi kuma Sa'ad bin Rabi ɗan Madina. Sai Sa'ad bin Rabi ya ce Abdurrahman bin Auf, zan kasa dukiya ta biyu, rabi ka ɗau rabi. Ka zaɓi ɗaya daga cikin matan nan na wacce kake so, dan sake ta in ta gama idda ka aura. Amma shi ɗan kasuwa ne. Sai ce masa barakallahu fi ahlika wa malika walakin dullani ala suq. Allah ya wa dukiyanka da iyalanka albarka. Ka riƙe kayanka, ni ka nuna mini kasuwa, za ka ga ikon Allah. Aka nuna masa suƙu ƙwai na kasuwa ce a Makka, a Madina. Ya je kama sai da cikui, busasshen nono na raƙumi. Ya saya, ya sayar, ya saya, ya sayar. Wata ran sai a gan shi da turaren angwaye. Ya angwance, manzo Allah ya ce na ganka da turaren angwaye, ya ce na yi aure ne jiya. Sai ce masa auren walau bishati, kai walima ko da da rago ne. Kun ga ragon ma ba wani abu ne a wurinsa ba. Saboda haka ya samu dukiya kuma ya yi aure. To amma dai an nuna masa ƴan uwantaka ta musulunci. Duk abin mun zama ɗaya kawai tun da kai musulmi ne. Manzon sa yana cewa kunu ibadallahi ikhwana. Ya ku bayin Allah, ku zama ƴan uwa. Kar ku yadda ku zama wani abu daban. Kar ku yadda ku zama abokanin gawa. Musulunci ya riga ya haɗa ku, kamar yadda ƴan uwanka na jini suke ji in an taɓa ka an taɓa su, to haka ƴan uwanka musulmi ma an taɓa ka su ji cewa an taɓa su. Wani yana cewa akhaka akhaka inna man la akha lahu kasa'in ila al-hayya min ghairi silah. Ka riƙe ɗan uwanka da muhimmanci, ka riƙe ɗan uwanka da muhimmanci. Duk wanda bai da ɗan uwa kawai mai tafiya yaƙi ne babu makami, kaga yanzu za a gama da shi. Ka tinkari masu makamai, kai baka da makami. To ka dole ka ƙarfafa ƴan uwantakanka na zumunci da kuma ƴan uwantakanka na musulunci. Wato ƴan uwanka musulmi ka ɗauke su cewa ƴan uwanka ne. Ku rayu, ku rayu rayuwa ta addini, ku haɗa kai don ci gaban addini. Ku je Ubangiji ta Allah ya haɗa ku a aljanna. Wannan shine fatan da ake yi. Akwai abubuwan da suke ƙarfafa abin nan, wannan ƴan uwantaka ta addini. Akwai kuma abubuwan da suke rusa ta. Daga cikin abubuwan da ke ƙarfafa wannan ƴan uwantaka akwai kyautatawa. Da kyautatawa ɗan uwanka musulmi. Duk abin da ka san cewa In kai masa zai ji daɗi, to kai masa don ya ƙara soyayya da zumunci a tsakaninka da ɗan uwansa. Duk abin da ka san zai masa daɗi, zai ƙarfafa ‘'yan uwantaka ta addini, kai masa gwargwadon yadda za ka iya. Manzo sa yana cewa tahadu tahabbu, ku dinga alheri wa juna, za ku so juna. Kai in kana mutum alheri za ka iya mallakan sama. Wani ya ce ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum wa la rubbama sta'bada al-insana insanu. Ka kyautata mutane za ka mallaki zukatansu. Da yawa mutum yakan mallaki ɗan uwansa da kyautatawa har ya zama kaman bawansa yana masa biyayya. Kaga wannan yana ƙara ƴan uwantaka ta musulunci. Akwai abubuwa guda uku duk wanda kake son ka zauna lafiya da shi, to sai ta wannan haji abubuwa guda uku za ku zauna lafiya. Abu na farko shine kyautatawa. In ka zama marowaci, haushin ka yake ji ko bai gaya maka ba. In kai marowaci ne baka kyautata masa, ko bare ma a ce kana musguna masa, kana zaluntansa, wannan kan bara ku zauna lafiya. Jinin kuma bai zai haɗu ba. Don al'arwahu junudun mujannada, wa ma ta'arafa minha atalafa wa ma tanakara minha ikhtalaf. Su rayuka wasu runduna ne da aka haɗe su wuri ɗaya. Wanda suka fahimci juna sai kaga sun haɗa kai, wanda kuma suka yi hannu riga sai kaga sun raba kansu, kansu bai zai haɗu ba. Saboda dole sai ka nuna cewa akwai ƴan uwantaka ɗin, akwai kyautatawa. Sannan na biyu, ka kame daga cutar da shi, alkaffu anil adha. Kar ka dinga cutar da shi. In kana cutar da shi bai zai yi ba, duk wanda kake zalunta ba za ku taɓa zaman lafiya da shi. Sannan na uku, ka yi haƙuri akan cutar da kai da yake yi. Domin ka zauna zo mu zauna zo mu ɓata ne, ba wanda za ka zauna da shi a ce ba ka haƙuri da cutarwansa kuma zaman ku ya ɗore, ba zai taɓa yiwa ba. Za ka dole ka zama mai haƙuri. Suka ce idza kunta fi kulli al-umuri mu'atiban sadiqaka lan talqa alladhi la tu'atibu fa ish wahidan awsil akhaka fa innahu muqarifu dhanbin taratan wa mujanib. To zaka in ka ce wai kai ba za ka zauna da kowa ba sai wanda bai da matsala, to ba za ka taɓa zama da mutane ba. Ko duk abin da aka maka za ka yi ƙorafi, ba ka haƙuri, to ba za ka zauna da kowa ba. Ko dai ka zauna da mutane ka yi haƙuri, ko kuma ka yarda ka rayu kai kaɗai ba tare da mutane. Wannan ko ba haka musulunci yake so. Dan manzo sun ya ce al-mu'minu alladhi yukhaliqu an-nas wa yasbiru ala adahum khairu min al-mu'min alladhi la yukhaliqu an-nas wa la yasbiru ala adahum. Mu'minin da yake abin da yake cuɗanya da mutane yana haƙuri akan cutar wanda ake masa yafi alheri akan mu'minin da zai koma gefe yana rayuwa shi kaɗai. Shi ma a maka kayi haƙurin shi ma ni daraja ne, sannan kuma lada ne. Wannan ƙa'ida in ana son ‘yan uwantaka dole ya zama akwai kyautatawa a tsakani, ba rashin mutunci, akwai mutuntawa, akwai girmamawa, duk ya shiga. Ba wai alheri kawai ba, kyautatawa ko daraja mutum kai ka bashi kimansa ka kare masa mutuncinsa, shikenan ka kyautata masa. Sannan na biyu, in ka haɗu da shi ka masa sallama. Duk wanda za ka haɗu da shi baka masa sallama ba, ko ka zo wani ba sallama, to yana ganin ka ɗauke shi banza ne, shi ba komai ba ne. Amma in kai mutum sallama ya san ka daraja shi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk wanda kai wa ya san ka kimanta shi. Ko manzo su ma ya ce wallazi nafsi biyadihi la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu aw la adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, kuma ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Ba zan nuna muku abin da in kun yi shi za ku so juna ba, shine ku dinga yaɗa sallama a tsakanin. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani daga cikin wasu daga cikin sahabbai suna tafiya a hanya, sai wani ya bullo sai musu sallama ya ce assalamu alaikum, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Suka ce kai wannan yana tsoron kar mu kashe shi ne, sai suka kashe shi. Allah ta'ala ya saukar da aya, wala taqulu liman alqa alaikum assalama lasta mu'minan tabtaguna arda alhayati dunya. Kada mutumin da ya muku sallama ku ce ba musulmi ba ne don neman abin duniya. Suka kwashe ganimansa suka tafi. To ko a jeji ne mutum ka da shi baka taba ganin sa ba, sai ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan ya nuna maka shi musulmi ne. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wannan gaisuwa ne wanda in ba musulmi ba ba mai yin ta, musulmi ne yake banta da ita.
To duk wanda ya maka ita musulmi ne, sai in ya bayyana maka tabbas ba musulmi ba ne, ya ari kalman ne, to sai zama ba musulmi ba. To duk ɗan uwanka musulmi da baka yi wa sallama, to ka ɗauke shi ma kamar ma ba musulmi ba ne. Eh, don ai musulmi ne aka ce kar ka, kafiri ne aka ce kar ka masa sallama. Manzo sama ya ce la tabda'ul Yahuda wan nasara bis salam wa idza laqitumuhum fi tariqi fattaruhum ila adyaqihi. Kar ku fara wa yahudu da nasara sallama. In kuwa da su a hanya, ku dan buƙa ku mamaye hanyar don sai ya koma ɗan hanyar inda yake da ɗan matsi matsi. Lokacin da musulunci yake da ƙarfi, ahlu zimma, kafirai da suke rayuwa cikin musulmi wanda aka ɗan alƙari da su ba za a zauna lafiya. In sun ga musulmi akan hanya, gefe gefe suke bi, gefe gefe, saboda kaskanci nasu da kuma izzan da musulmi yake da ita. To kaga in kaga an rasa wannan, to musulman ne suka saki addinin su, su suka saki addini. To sai ka ga dan uwanka musulmi sai baka masa sallama ba, to me ka ɗauke shi? Wannan kuskure ne, kuma rusa yan uwantaka ne ta musulunci, kuma ba ɗabi'a ce mai kyau ba, ba koyarwa ne na addinin musulunci ba. Saboda haka wajibi mu kiyaye wannan. Sannan idan kana son mutum, musulunci ya kwaɗaitar da kai ka gaya masa kana son sa. Ka ce masa inni uhibbuka fillah. Misali, musamman a ce farkon haɗuwanka da shi, ba kun gaisa ka tambayi sunansa, ka ce ina son ka saboda Allah, zai ji wani sanyi a zuciyarsa. Manzo su mama ya koyar, idan mutum ya gaya maka haka, sai ka kai kuma sai ka ce masa ahabbaka alladhi ahbabtani fi, kai ma Allah ya soka kamar yadda kake so ni. Manzo su ma ya ce idza ahabba ahadukum akahu falyukhbirhu annahu yuhibbuhu. Idan ɗayanku yana son ɗan uwansa, ya bashi labarin yana son sa. Kaga dai don a ƙara danƙon zumunci na ƴan uwantaka na addinin musulunci, ba wannan ya gabar wannan ya yamma ba. Sannan ziyara ita ma tana ƙara danƙon musulunci, soyayya ko abin nan ƴan uwantaka ta musulunci. In ka je ka gaishe shi kuma tsakaninka da Allah ka je, ba neman wani abu ba, ai zai ji daɗi. Kai ma ka ziyarce shi tsakaninka da Allah, ba wani abu kake nema a wajensa ba, don dai son sa da kake yi, zai ji daɗi. Wannan zai ƙara muku danƙon zumunci. Manzala sa suma ya ce wani mutum ya kama hanya zai je ya ziyarci ɗan uwansa, sai Allah ya tura masa mala'ika akan hanyar ya je ya tare shi ya masa interview. Sai ya tare shi, sai ya tambaye shi, ya ce ina zaka ce? Ce zan ziyarci ɗan uwana ne a gari kaza. Sai ya ce kana da wata dukiya ne wanda yake kula maka da ita ko kake kula mata da shi? Ya ce a'a, gaira annani uhibbuhu fillah, kawai ina son sa don Allah ne, shi yasa zan je in ziyarce shi. Sai manzo Allah sai wannan mala'ika sai ya ce to ana rasulullahi arsalani ilayka bi anna Allah yuhibbuka kama ahbabtahu. Ni dan aikin Allah ne, ni mala'ika ne, Allah ne ya aiko ni zuwa gare ka in gaya maka cewa Allah na son ka kamar yadda kake son dan uwan nan naka. To zaka soyayyen da kake wa dan uwanka ya ja maka soyayyen Ubangiji ta Allah. Kar ka ɗauka nafilan dare, karatun Qur'ani shi kaɗai ne ibada. Hatta mu'amalan da kake wa dan uwanka akwai ibada a ciki. Motaran Abu Idris Al-Kailani, Abu Idris ya je ya samu wani matashi an kewaye shi a masallacin Dimashqa. Sai ga in yana magana kowa sai ya saurara. In sun yi saɓani ma ce to mu je mu tambayawa, in an tambaye shi in ya ba da amsa shikenan saɓani ya ƙare. Matashi fiskansa na ƙirni. Sai bayan an tashi daga zaman sai ce wannan kan wane? Sai aka ce ai Mu'adh bin Jabal, sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to gobe sai na riga shi zuwa masallacin nan. Washe gari ya zo da hantsi, yana zuwa sai ya samu Mu'adh bin Jabal ya riga shi zuwa masallacin. Yana nafila, yana sallan walaha. Sai ya zauna ya jira. Da ya jira shi ya zo ya same shi, ya da ya gama sallan sai ya zo ya same shi ya zauna a gabansa. Sai ya ce masa inni uhibbuka fillah, ya ce ina son ka saboda Allah. Sai Mu'adh bin Jabal sai kama hannunsa suna tafiya, ya ce Allah, don Allah kake so na? Ce i. Allahi, don Allah kake so na? I. Allahi, don Allah kake so na? Ce eh. Yace to albishirinka, na ji manzo Allah sallallahu yana faɗa, Ubangiji subhanahu wataala yana cewa a hadisi kudusi, yana cewa wajaban mahabbati lil mutahabbina fiya wal mutazawirina fiya wal mutajalisina fiya wal mutabadilina fiya. Ina cewa soyayya ta ta tabbata ga waɗanda suke son juna saboda ni. Soyayya na ta tabbata, inji Ubangiji ta'ala, ga waɗanda suke ziyartar juna saboda ni. Soyayya ta ta tabbata ga wanda suke zama da juna suna hira suna ɗebewa kansu kewa saboda ni. Soyayya na ta tabbata ga masu kyauta wa juna saboda ni, ba ni in baka. Idan Allah yana son ka shikenan, ka zama waliyin Allah kenan. Ka aje aljanna kai daban kake. Shi yasa ma masu son junan don Allah a ƙarƙashin inuwan al'arshi suke. Haka hadisi ya ce, almutahabbuna fiya fi dhilli al'arshi yawma la dhilla illa dhilluhu. Masu son juna saboda ni, Allah ta'ala ce suna inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Saboda haka ziyara saboda Allah yana ƙara wato ‘yan uwantaka a musulunci. Abu na biyu sai kuma taimako. Idan ya buƙaci taimakonka, ka yi masa. Daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi akwai wai za su tansaka fansahu. In ya buƙaci taimakonka ka taimake shi, shine in ya buƙaci nasihan naka, kyautatawanka da sauransu. Saboda haka yana son ka taya shi ya ɗora kayansa a mota, ko ya sauƙe, ko ya shigar da wani abu gida, ko wani abu dai ka miƙa masa wani abu yana saman dabbarsa ko mota ko makamancin wannan, ko wani dai abu na tallafi wanda za ka iya yi. To idan kai masa, ka nuna yan uwantaka ta musulunci. Ko ma wani ne yake son zai zalunce shi, ka taimaka masa ka hana a zalunce shi, duk taimako ne. Manzon sa ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman. Ka taimaki dan uwanka ko shi aka zalunta ko shi ne azzalumin, ka taimaka masa. Sabai suka ce mun san dai yadda ake taimakon wanda aka zalunta shine a hana a zalunce shi. To shi azzalumi kuma ya zan yi na taimake shi? Yace ka riƙe hannunsa ka hana shi zaluncin. Fa inna zalika nasruka iyahu, wannan taimakonsa ne, ka taimake shi kenan in kai haka. Kuma in ka taimaki dan uwanka, kai ma Allah zai taimake ka. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon dan uwansa. Sannan abu na gaba, in ya shiga damuwa kai iya ƙoƙarinka yanda zaka me za ka ga ka fidda shi a wannan damuwa. Matsala ne ya samu, za ka iya ba shi shawara ya fita, ko taimako ne da iliminka, ko da kuɗinka, da dukiyanka, ko da wani matsayi da Allah ya baka. Idan kai sababin fitansa daga wannan baƙin ciki da damuwan da halin da ya shiga, kai ma Allah zai taimake ka yaye maka baƙin cikin lahira. Saboda maza su ce man naffasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Wanda ya yaye wa dan uwansa baƙin cikin duniya, to Allah zai yaye masa baƙin cikin lahira. Shi yasa manzo Allah sama da malaika Jibril ya zo masa a kogon Hira, ai ya tsori ta karfa ya zama aljani, dun ya matse shi, ya sake matse shi. Da ya zo ya gaya wa Khadija ga abin da ya faru da shi, ya ce inni khashitu ala nafsi, na tsorace wa kaina. Me Khadija ta ce? Ta ce kalla la yukhzika Allahu abada. A Allah bai zai kaskantar da kai ba har abada. Sai ta lissafa makarimul akhlaq, innaka latasilur rahim wa tahmilul kalla wa tasduqul haditha wa tu'addi al amana wa tu'inu ala nawa'ibil haqq. Kana ainihin sadar da zumunci, kana ɗaukan nauyin wasu, in za ka yi magana gaskiya kake faɗa, in an baka amana kana riƙewa, in wani ya shiga cikin kunci da damuwa da baƙin ciki kana taimakonsa, in masifa ta sauka wa wani, ai Allah ba zai walakanta ka ba. Ina akwai alaman za ka zama annabi. To shine malamai suka ce makarimul akhlaqi taqimi Masari isuri. Kyawawan ɗabi'u yana hana mutum ya walakanta a duniya. In dai ka gyara ɗabi'unka suka zama irin na addinin musulunci, ba za ka walakanta ba a duniya. Allah zai iya jarabanka da wani abu daban, amma ba zai ka walakanta a duniya. Saboda haka sai a kiyaye wannan. Sannan daga cikin abin da zai ƙara yan uwantaka na musulunci shine rufa musulmi asiri. Me yake nufi da rufa masa asiri? Idan yana da wasu abubuwa na matsala wanda in ka faɗe su musuluncinsa zai zube, kuma a ɓoye yake yin su ba a bayyane ba, to ka rufa masa asiri, ka masa nasiha ya daina. Shine ma'anan hadisin man satara musliman fi dunya satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya rufa musulmi asiri a duniya, Allah zai rufa masa asiri a duniya da lahira. Amma in ya riga ya je ya tona wa kansa asiri, kowa ya riga ya sani dama yana yi, shi alfahari ma yake da wannan, To wannan mu ba sai ka rufa masa asiri ba. Don manzon sama ya ce kullu ummati mu'afan illa al-muhajir illa al-mujahirin, kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Duk al'umma na ana dan daga musu kafa a rufa musu asiri sai mai bayyana sabon Allah. Mai bayyanawa shi kuma ba za ka rufa masa asiri ba. To ya riga dama ya bayyana abunsa, kowa ya sani. To in ka faɗa ma ba wani abu ka canja ba. To duk wanda ya samu wata matsala ka rufa masa asiri, soyayya ka ya san ka sani amma baka tona asirinsa ba, to soyayya za ta karu a tsakanin ku ta addinin musulunci. Akwai yan uwantaka. Sannan sai sakin fiska. In ka da shi ka sake masa fiska, kar ka ɗaure masa fiska. Sakin fiska yana daga cikin abin da yake jawo soyayya, ya ƙara danƙon zumunci, har ya zama wasu ma da suke ganin kafi ƙarfinsu suna iya zuwa wurinka, suna iya kusantanka. Manzo sama ya ce la taqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa wa akhaka biwajhin taliq. Karkare na aikin alheri, ko ka da dan uwanka ne ka sake masa fiska, abu ne mai kyau. Kuma ya ce tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Murmushin da zaka yi wa dan uwanka a fiskanka lada sadaka za a baka. Shi yasa wasu ma suka ce kyawawan ɗabi'u ma'anarsa kawai albashasha shine sakin fiska. Wa kun bashan kariman zan bisadin likai tukfa jahannama yawmal dhani. Ka zo mai sakin fiska. Wannan zai hada zai duk wanda kake sakewa fiska to zaka ji yana son ka. Amma duk kaga mutum ka ɗaure fiska, kaga wannan to ai ya san baka son sa ne. To babu yan uwantaka, an samu matsala. Sai dai idan wani laifi ya maka ne kake son ka ɗan ɗaure masa na wani lokaci. Wannan kuma an baka kwana 3, ko magana ma in kaga dama kar ka masa zuwa kwana 3, idan hakan din zai ladabtar da shi ya sa ya gyara halayensa. Shine maza sun ake cewa la yahillu li rajulin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yuhajira akahu fawqa thalathin fayaltaqiyani wa yu'ridu fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khayruhum alladhi yabda'u bis salam. Ba halatta ga mutum da ya imani da Allah da ranar lahira ya kaurace wa dan uwansa sama da kwana 3. Su haɗu wannan ya kau da kai, wannan ya kau da kai. Mafi alkhairin su wanda ya fara wa ɗan uwansa sallama. Kina iya baka kwana 3 in hakan zai iya jawo amfani ko maslaha, amma bayan kwana 3 kuma dole kai masa sallama. Ba za ka ce ba ruwanka da shi za ka kau da kai ba. Dole ka masa sallama ko ka amsa masa sallama. Wannan sakin fiska abu ne wanda yake wato mai kyau. Sannan abu na gaba shine ka so wa ɗan uwanka musulmi abin da kake so wa kanka. Duk wanda kake so masa alkhairi kamar yadda kake so wa kanka, to zai so ka. Kana ƙi masa sharri kamar yadda kake ƙima kanka, zai so ka. Shine ma'anan hadisin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imani ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa na alkhairi kenan, kuma ka ƙi masa abin da kake ƙima kanka na sharri. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Ko baka yi wa mutum ɗin ba, in dai ka so masa alkhairi to ka nuna ƴan uwantaka, ka nuna ƴan uwantaka ta musulunci. To lalle in kuma mutum ya zauna da kai zai gane kana so masa alkhairi ko ba ka so masa alkhairi. Ko da baka je ka masa zagon ƙasa ba, ka toshe masa hanyar ba, amma zai iya ganewa a fiskanka da maganganunka. To kar ka yadda ka nuna musulmi ɗan uwanka wannan. In ka haka to soyayyan ku za ta taɓarɓare ta addinin musulunci. Abu na 10, idan ya zo yana buƙatan zama a inda ake zaune, ka ɗan yalwata masa. In an matsa an matsa zai iya zama. To in ka gan shi ka ce bismillah bismillah, sai ka matsa masa. Wallahi ya san ka karrama shi, ka daraja shi. Yasa Ubangiji ta ce allazina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Idan aka ce ku ɗan buɗa a wurin zama wani ya zauna, ku buɗa. Haka majalisin manzo Allah sama yake, sai ka ɗan buɗa bismillah. Duk wanda ya zo wuri bayan wuri ya cika, ya zo yana ta haka haka yana neman inda zai shiga, ka ce a bismillah, sai ka matsa ya shiga. To wallahi ka daraja shi, zai ji daɗi, kuma yan uwantaka za ta ƙaru ta addini a tsakaninku da soyayya. Ballantana idan ka bar wurin zaman ka kace ya zauna ka koma gefe, ƙarshen karramawa kenan. Wannan yana ƙara danƙon zumunci da soyayya da kuma yan uwantaka ta musulunci. Sannan abu na 11, ka kira shi da sunan da ya fi so. Ƙila yana da wani suna na tsokana, in an gaya masa baya jin daɗi, sai abokanensa ne suke iya gaya masa wanda yake wasa da su. To kai kar ka kira shi da wannan sunan. Kai ko kai abokinsa ne ma, ka kira shi a cikin sunayensa guda 5 ɗin nan, ka duba wani suna ya fi so, sai ka kira shi da wannan sunan. In kuma sunansa ɗaya ne ma, akwai laƙabin da yake son a haɗa masa da shi, Kamar a ce alhaji wane ko malam wane ko sarki wane ko ranka ya daɗe ko honorable ko his excellency ko mai alfurma ko menene ko shek ko me yake so ko dokta in dokta ne ko professor, duk ka gaya masa. In yana da wani title na sarauta, ka gaya masa wannan title ɗin. Hakimi ne ko menene, duk wannan ya zo a abin nan addini, nazilun nasa manazilahum, ko aka bashi matsayinsa, ka karrama shi. To ka kira mutum da sunan da yake so, kar ka jefe shi da me, da laƙabi ko wala tanabazu bil alqab, bi'sa ismul fusuq ba'da al iman. Kar ku dinga ɓata junanku da wasu laƙuba marasa kyau, tir da sunan fasikanci bayan imani. Yanzu mutum idan ya musulunta, sai aka ce sunansa Jacob ne, aka ce to ka musulunta, wannan ba sunan musulunci ba ne, wane suna kake so? Sai ya ce Ibrahim yake so. To bayan musulunta sai ka zo kana cewa Jacob, zai ji daɗi? Kaga ba yan uwantaka, ka nuna ma shi ba naka ba ne kawai. Sai ka kira shi da Ibrahim yake so ko Ahmad, sunan da ya zaɓa aka canja masa, to da shi za ka kira shi, ba za ka kira shi da wani suna wanda ba na musulunci ba. To haka ma ko da musulmi ne, yana in an lalata masa sunansa, an ɓata sunan shi, baya son wannan sunan, ga yanda yake so a kira shi da sunansa yanda yake, to kar ka ɓata masa sunan, ai kar ka kira shi da wancan ɗin, ka kira shi da wannan. In kai haka ka ƙara danƙon zumunci a tsakaninku. Sai na Umar radiyallahu anhu ya ce salasun yusaffina laka wudda akhika an tusallima alayhi idza laqitahu wa an tuwassi'ahu fil majlis wa an tunadiyahu bi ahabbi asma'ihi ilayhi. Abubuwa guda uku suna tace maka soyayya tsakaninka da ɗan uwanka, suna tsaftace soyayya. Shine in ka da shi ka masa sallama, idan ka same shi in ya zo wurin zama ka ɗan yalwata masa, shi ma ya samu ya zauna. Sannan ka kira shi da sunan da ya fi so a cikin sunayensa, wane suna ne ya fi so. Wannan yana ƙara danƙon zumunci da ‘yan uwantaka. Sannan abu na 12, idan ya shiga damuwa kai ma ka shiga. Damuwan tasa kure ba ta biyu, mutuwa aka masa, ya shiga wani hali, ka taya shi alhini, ka nuna damuwanka, asara yayi, ka nuna cewa wannan asaran ta dame ka. Wani matsala ya shiga na halin damuwa da baƙin ciki, duk ka ji cewa kai ma kana cikin wannan damuwa. Saboda manzo sama ya ce masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was sahar. Misalin mumini da mumini dan uwansa kamar jiki ne guda ɗaya wajen soyayyansu da tausayawansu. In wata gaba ba ta da lafiya, duk sauran jikin zai ɗume da zazzaɓi. Hannunka ne yake ciwo, amma duk jiki zazzaɓi. Kanka ne yake ciwo, duk jiki. Kafanka ne. To haka in abu ya samu ɗan uwanka musulmi, kai ma ka ji abun ya dame ka. Saboda mumini da mumini haka yake. Manzo Allah ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'dan fashabbaka baina asabihi. Mumini da mumini kamar gini ne, shashin sa na ƙarfafa shashi, sai haka ya sarkafa yatsunsa, haka mumini yake. Kaga abu ne, abu biyu ne, amma in kai haka ya zama ɗaya. Idan hannunka haka za a iya ture shi cikin sauƙi, in kai haka mai turewa sai mai ƙarfi. To haka ake son muminai su zama, ku zama abu ɗaya kawai. To da kan abu na farin ciki ya same shi, ya same ka. In na baƙin ciki ne, ta shafe ka, ko a ina yake kuma musulmi. Wannan shine ƴan uwantaka ta wato ainihin musulunci. Sannan kuma ka yi gaba da mai gaba da shi. Me ma'anan gaba? Shine mutumin da yake son mai gaba shine wanda yake son ya ga bayanka. In sharri ya same ka murna, in alheri kamar zai mutu. Shi dai yana son yau a ce babu kai, shine ma'anan gaba, adawa kenan. Kamar abin da ke tsakanin Yahudu da Musulmi. Yanzu abin da ke tsakanin Yahudawan Isra'ila da Musulmin Falasɗin, kaga gaba ne, ya kashe su kawai suke kashe kisa kawai. Ko ƴan ta'adda da suke kashe sauran musulmi. To mutumin da yake son ya ga bayanka, yana son ya ga ka halaka, sai ga wani kuma wai abokinka ne, amma shi kuma yana son sa, anya kuwa ba yan uwantaka, babu yan uwantaka a ciki. Saboda me? Saboda Ubangiji ta'ala ya ce allazina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Ya ku wanda kuka imani, kada ku riƙi maƙiyana a matsayin masoya, maƙiyana maƙiyanku a matsayin masoya. Duk mai ƙin musulmi to ba dan uwan gaba ne. Duk wanda yake ƙin naka, yake adawa da shi, to ba naka ba ne.
Domin idan ya ganka da shi, ya san cewa wannan mutum yana gaba da shi, in ya samu dama zai iya kashe shi. Sai kuma ya ganka da shi kana ta dariya da shi, to ina yan uwantaka a cikin? Babu. Amma sai mu kiyaye cewa ba ana nufin in kai rikici da wane shikenan wane ma ya yi rikici da shi ba. Bayan wani yana faɗa da ɗan uwanka musulmi, kai ma kai faɗa da shi ba, shi ma musulmi ne. Ko kuma yana ainihin ya samu ɗan saɓani da shi ko rashin jituwa, kai kuma dole sai ka yi faɗa kai ma da wancan. Ba haka ake nufi. Gaba daban, faɗa daban. Ai faɗa a tsakanin sahabbai ma ana samu. Abubakar da Umar ba su suka fi imani ba wannan al'umma da sun taɓa yin faɗa. Suka yi faɗa a tsakaninsu. Sai na Abubakar shi ya tsokani sai na Umar, sai ce sai na Umar ya yafe masa, sai ya ƙi. Sai na Abubakar ya je wajen manzo Allah sama ya ce, ya Rasulullahi, na yi wa Umar laifi, na nemi ya yafe mini, yaƙi. Sai ya ce masa, kar ka damu, Allah zai yafe maka. Allah ya yafe maka kai, ya gafirullahu laka ya Ababakar, Allah ya yafe maka zunubanka. Sai Umar ya zo. Ba na nufin wai Allah ya yafe masa laifin da ya Umar ba, a'a, Allah ya yafe masa zunubansa. Sai Umar ya zo, Umar yana zuwa sai ya ce, yanzu Abubakar ya nemi ka yafe masa kaɗi? To ku bar mini abokina, ya taimake ni lokacin da kuka ƙi taimako na, ya yi imani da ni lokacin da kuka kafurce mini, ya gaskanta ni lokacin da kuka ƙaryata ni. Manzo Allah ya kama yi wa Sayyidina Umar faɗa. Sayyidina Umar sai da ya durƙusa akan gwiwansa ya shiga wani hali. Sayyidina Abubakar ya kama ba manzo sama faɗa, ai abin nan haƙuri, ya kama ba manzo sama haƙuri, ya ce, ya Rasulullahi, wallahi ana azlamu, ni na tsokane shi, ya Rasulullahi, ni na tsokane shi. Ina tsoron kar ya faɗi wata mummunan kalma akan Umar ta kama shi. Ina, ya Rasulullahi, ni na tsokane shi, ni ne fa mai tsokana. To kaga sai ana iya faɗa tsakanin musulmi da musulmi ko ɗan uwa da ɗan uwa. Wannan ba a ce masa gaba, saboda ɗan adam ne mutum, dole wata ran zai fushi. To amma mutumin da yake son ya ga bayanka, ya ga ka halaka, ya ga kai ɗin ba kai ba ne, to wannan abokin gabanka ne. To abokinka kar yayi soyayya da shi. In kuma ka ga yana soyayya da shi, to wata ran shi ma zai zama abokin gabanka, sai ku raba gari da shi. Sannan na 14, ya kiyaye maka mutuncinka, ya tsare maka mutuncinka. Idan aka zubar maka da mutunci, ce bai yadda ba, ya kare ka iya gwargwado yadda zai iya. An ga abokin ka ne je ne ya zage ka, ya je ne ya ɓata ka, ya je ne ya ɓata ka, to wannan ba aboki ba ne, a wannan munafuki ne, munafurci ne, ba abokantaka ba. Manzo sama ya ce, man radda an irdi akhihi almuslim radda Allahu an wajhihi an-nar yawm al-qiyamah. Duk wanda ya kare mutuncin dan uwansa musulmi, to Allah zai kare fiskansa daga wuta ranar alkiyama. Saboda haka ka kare masa mutuncinsa, ba wai kai in ba za ka zubar masa da mutunci ba, kuma ba za ka bari wani ya zubar masa da mutunci ba. Wannan shi yake kawo ƴan uwantaka, yake ƙara ƙarfafan ƴan uwantaka. Wani ya ce, sadiqi man yuqasimuni humumi wa yarmi bil adawati man ramani wa yahfazuni idza ma ghibtu anhu wa arjuhu li na'ibati zamani. Abokina shine wanda yake raba bakin ciki na, shi ma ya ɗauki wani ɓangare. Idan wani yana gaba da ni, yayi gaba da shi. In bana nan, ya tsare mini mutunci na. In na shiga damuwa, wurinsa nake zuwa, ya kawo mini ɗauki. Wannan shine yan uwantaka. Abu na 15, ka zama mai masa nasiha. In ka ga yana abu wanda baya babu kyau, to ka gaya masa, ka ce, wane, wannan abu zai zubar maka da mutunci, wannan abu da kake zai taɓa maka addininka, zai taɓa maka imaninka. In kana haka, za ka samu matsala da abokanen zamanka, za ka samu matsala da iyalinka, da ‘'yan uwanka. Ma'ana duk abin da ka ga mara kyau, to kai masa nasiha. Wai za su tansaka fansa, haƙƙin musulmi akan musulmi. In ya nemi ka masa nasiha, ka masa. Ba wai sai ya ce wane min ba, in ka ga alaman yana buƙatar nasihanka, to kai masa nasiha. Domin in ba haka ba, idan ka bar shi ya ci gaba da yin wasu abubuwa kuma ya lalace, to kaga baka kyauta masa ba. To shine hadisi ya zo, al-mu'minu mir'atul mu'min, fa idza ra'a adhan fihi falyumithu anhu. Mumini madubin mumini ne dan uwansa. In ya ga wata 'yar matsala na damuwa, ya gusar masa da wannan damuwa. Yanzu kai, yanzu in kai wanka zaka fita, ka gama gayunka zaka fita taro ko wurin biki ko wani abu, to ba za ka gane akwai matsala a fiskanka ba sai ka duba madubi. In ka duba madubi sai ka ga, to ai akwai dan wani abu a nan, akwai nan, hulanka bata zauna ba, A sai baka tace ma gemunka ba, a sai akwai wani ɗan dotti a fiskanka, sai ka cire shi. Duk a madubi ne zaka gane matsalan, amma kai akan kanka ba za ka gani ba. To mumini madubin mumini dan uwansa ne. Yana da matsalan amma shi baya ganin ta, kai kuma da kake zaune da shi kana gane masa wannan matsalan, sai ka ce wane ka gyara kaza, wane kai kaza. Akwai abun da kai ba za ka gane kana da wannan damuwan ba, dan uwanka musulmi ne zai gane kana da wannan damuwan, ko abokinka, to sai ya gaya maka akwai matsala, shikenan sai ka gyara. To in kai haka ka nuna yan uwantaka. Amma ka bar shi yayi ta yi, wannan ga matsala, wannan matsalan ta ƙaru, wannan ta ƙaru, shikenan har ya zamana ba zai ma iya gyara ba nan gaba, har ya zamana duk mutuncinsa ya zube a wajen mutane, kuma alhalin kana iya masa nasiha ya gyara. Sai in baka masa ba, baka masa adalci. In ka masa kuma, to ka ƙara danƙon yan uwantaka na musulunci. A wani hadisin, al-mu'minu mir'atul mu'mini yakuffu anhu bai'atahu wa yahuduhu min wara'ihi. Mumini madubin mumini dan uwansa ne, yana kame masa tozartansa, shine bai'atahu. In yaga zai tozarta ko za a yi asaransa ko wani matsala haka ko zubewar mutunci, sai ya tattare ya ce kaza za ka yi, in kai kaza ai ka zub da kanka kenan, in kai kaza ka ba da kanka, in kai kaza ka yi karanta, don kai kaza za a ce ka yi rashin mutunci ko za a ce baka da mutunci, duk ka nuna masa wannan. Domin in yayi din kuma mutuncinsa zai zube a cikin al'umma. Ko kuma ya kuffu anhu bai'atahu, yana kare masa hanyar neman abincinsa. Dan sana'ar da yake yi ba zai walakanta sana'ar dan uwansa musulmi ba, zai tattara masa sana'ar nasa din. A in kai kaza zai fi maka, in da za ka yi kaza da kasuwancin kan da sai ya fi haɓaka, sana'ar ka inda za ka gyara ta ta zama kaza za ka fi ci gaba, ba ka bari sana'arsa ta lalace ba. Duk wannan yan uwantaka ne na musulunci. Sannan ya ce kuma zai yi masa nasiha a bayan bayansa, wato in baya nan zai tsare masa mutuncinsa, zai tsare masa dukiyansa, zai tsare masa rayuwarsa. Shine ma'anar ya huduhu min wara'ihi. In wani ne ya shirya zai kashe shi ma, to sai ya zaga ya ce to wani ya shirya fa zai kashe ka, kar ka kwana a gidanka yau. In wani ya shirya zai je masa sata ko ya ha'ince shi ko ya masa ko wannan, zai zo ya gaya masa to fa akwai abin da wani ya shirya zai maka ko wannan, ko zai kona maka dukiyarka, ka ɗauki mataki. Ko wani abu na zai zo ya ci masa mutunci, yana jiran ya je wani wuri inda yake da mutunci ya ci masa mutunci, to wani fa ya shirya ci maka mutunci a wuri kaza, ya zubar maka da mutuncinka, kar ka je wannan wuri, sai ka kauce wa wuri. Duk wannan yan uwantaka ne ta addini. Wani abubuwan da na faɗa da makamantansu misalai na kawo, idan an riƙe su to yan uwantaka ta musulunci za ta yi ƙarfi, za a zama abu ɗaya. To sai ishara zuwa ga wasu abubuwa da suke lalata yan uwantaka. Abu na farko akwai zalunci. Duk wanda kake zaluntansa ba za ku zauna lafiya da shi. Kai ko tsakanin mata da miji ne, in ɗaya na zaluntan wani ba soyayya. In kana zaluntan matarka, to kar ka ɗauka tana zaune da kai don tana son ka ne, kawai lalura ne saboda ‘ya'yanta, amma ba wai tana son ka ba ne. Haka ita ma in tana zaluntan ka lalura ne, ballantana sauran ‘yan uwanka musulmi da suke nesa da kai. Ai duk wanda ka zalunce shi to zai ji kawai baya son ka ne, saboda jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa alaiha. Ita zuciya halicce ta da son mai kyautata mata da kin wanda yake munana mata. Da manzon sama ya ce al-muslimu akhul muslim, sai ce la yazlimuhu wala yakhzuluhu wala yuslimuhu, kafa bil mar'i ithman an yahqira akahu al muslim. Mu'mini dan uwa, ya ce mu musulmi dan uwan musulmi ne, mu'mini dan uwan mu'mini ne, la yazlimuhu, baya zaluntan sa. Sai in kana zaluntan dan uwanka musulmi, kaman kana cewa kai ba dan uwana ba ne. Ba zai tabar da shi ya ki taimakon sa a lokacin da yake bukatan taimako ba, ba zai miƙa shi inda za a zalunce shi ba ko za a cutar da shi ba. Ya ishi mutum laifi ya walakanta dan uwansa musulmi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka zalunci yana ruguza yan uwantaka. Az-zulmu zulumatun yawm al-qiyamah, la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, فالظلم مصدره يفضي إلى الندم، تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. Kar kai zalunci ko da kana da ikon yi.
Domin shi zalunci ƙarshen ta nadama za ka yi. Za ka je ka kama bacci, wanda ka zalunta kuma yana ce yana maka Allah ya isa, yana addu'a, yana cewa Allah ya bi masa haƙƙinsa. Kai kana nan kana min shari, ana mummunan addu'a akan, kuma addu'an Allah zai karɓe ta. Don manzon sama ya ce ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta, don babu shamaki tsakaninta da wanda ya yi ta. Idan ka zalunci mutum ya yi addu'a, sai addu'an ta tashi ta fire sama ta tafi kan girgije, kan gajimare, ta shiga cikin gajimare. Sai Ubangiji ta'ala ya ce bi izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Na rantse da izza na da ɗaukaka ta, wallahi sai na taimake ka ko ba yanzu ba. Wataƙila ba yanzu ne sakamakon ba, sai nan gaba kawai kaga abubuwa sun taɓarɓare maka. A sai zaluncin da kake ne Allah ta'ala yake ɗanɗana maka koɗansa a yanzu, kuma zaluncin na baya ne ma, ba na yanzu ba. Tun a duniya kuma Allah yake sakayya akan zalunci. Duk wanda kaza kake zaluntansa, ka rusa ƴan uwantaka. Abu na biyu daga cikin abin da ke rusa ƴan uwantaka shine akwai mummunan zato. Ka dinga wa ɗan uwanka mummunan zato, abin da baka gani ba, baka tabbatar ba, baka ji da kunnenka. Sai ga ta wane mutum banza ne, wane kaza ne, wane. To kaga ƴan uwantakan tana ne tana raguwa a haka haka. Shi yasa manzo ya ce iyyakum wadh-dhanna fa inna dhanna aqlabul hadith. Ka shedin ku da mummunan zato, mummunan zato ƙarya ne. Zannu bil mu'minina khairan ihtarisu minal mu'minina su'a dhann. So da haka kar kai wa mumini dan uwanka mummunan zato. In ka masa mummunan zato, to kana da hujja ne? Ba a aiki da zato, ba a aiki da zato. Abu na uku, banda bincike. Ka dinga bin diddigi sai ka kwakulo aibin mutum. Kana ta bincike, aibin bai bayyana ba, wai kai ne kake kwakulo shi, ka laɓe a nan, ka bincika nan, ka nemi labari, a haka sai ka gane aibin mutum. To kada ka yi haka, shi ma ne yana rusa yan uwantaka. Kuma ya zo hadisi wala tajassasu wala tahassasu. Kar ku yi bincike na zahiri ko na baɗini. Kar ka yi da kanka, kar ka turo wani ya je maka don ka gane aibin mutum kawai, ba wani fa'ida. Ba wai a'a zaluntan wani akbara a gane a kawo masa ɗauki ba. Sannan ya zo a hadisi man tatabba auratin nas tatabba Allahu auratahu hatta yufdiyahu. Duk wanda wato yake bin al'auran mutane, wato yake bin sirri don ya gane, yake bin aibubbukan mutane, to Allah zai bibi aibinsa har ya kunyata shi, hatta yufdihahu. To da haka kai kana tona asirin wani, wani kuma yana, Allah yana tona maka asiri, ana bankaɗo naka. Ai babu wanda bai da matsala ko? Babu wanda bai da aibi. Kowa sai dai ya ɓoye nasa kin. Kullukum khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Dukkanin ku masu laifi ne, mafi alkhairi masu laifi su ne masu tuba. To tunda ma na kai ma kana da shi, to kai haƙuri da Allah, kar ka bibi na wani, kar ka tono. Kai ma da za a tono nakan fa, wani ya haɗu da kai ko sallama bai zai maka ba. Amma da yake Allah ya lulluɓa abun, ya lulluɓa, saboda haka idan aka zo kan hanya ya kaga ana daraja ka, ana girmama ka, amma ba wanda ya san abin da kake kai kaɗai a ɗaki, ba wanda ya san zuciyanka yadda take, munin zuciyanka ba wanda ya sani. Yasa ne yace ilahi la tu'adhibni fa inni muqirrun billadhi qad kana minni yadhunnu an-nasu bi khairan wa inni la sharru an-nasi illa ta'fu anni. Yace ya Allah, na yadda ni mai laifi ne, kar ka azabtar da ni. Mutane suna tamani ni mutumin kirki ne, amma ni mafi sharrin mutane ne, ba su sani ba. Tawabu yake yi, amma galibin mutane haka ne. Wani ce ya man sattarta ma'ayibi wa mafalibi wa ja'alta kullan nasi kal ikhwani wallahi law alimu qabiha sarirati la basalama alayya man yalqani. Yace ya wanda ya ɓoye matsalolina da aibubbuka ya sanya duk mutane suka zama masoyana. Yace wallahi da sun san yadda munin zuciya na yake, wani ya haɗu da ni ko sallama bai zai mini ba. Haka ne, kowa da za a ce zunubansa za su zo goshinsa, laifuffukan da yake wa Allah za a sa masa a goshinsa, da ha'intan da yake wa mutane, da munafurcinsa, da zaluncinsa za a sa masa a goshi. Wani ya haɗu da shi ko sallama bai zai masa ba, tsine masa ma zai yi. To amma sai Allah ya rufa maka asiri. To me yasa kai zaka tona na wani bayan a ɓoye yake ba a bayyane ba? In a bayyane ne shikenan ya tona wa kansa asiri dama, in ka faɗa ba kai laifi. Amma tun da a ɓoye ne, me yasa zaka dinga bi sai ka gano? Wannan rusa ƴan uwantaka ne ta musulunci. Sannan abu na huɗu da ke ɓata ‘yan uwantaka shine akwai wato riba. Yana yi ɗin A ɓoye ba wanda ya sani, amma kuma kana zuwa kana fallasa shi, ka je nan ka fallasa shi, ka je nan ka fallasa shi. Shi ma kaman wancan ne, amma wancan kai ka binciko abun, wannan kuma abun ya zo maka ne. To kada ka yi haka. Shi ma akwai zubar da mutunci a cikinsa. In ya ji labarin duk inda ka zauna kana ɓata shi, to ka rusa ƴan uwantakanku da soyayyanku. Ko da ko abun da kake faɗan haka ne, a ƙaddara ya yi wannan laifi. Ai an tambayi maza sama me ya giba, ya ce zikruka akaka bima yakrahu. Ka ambaci dan uwanka a wani wuri baya nan da abun da inda zai ji bare so ba. Sai sahabbai suka ce ya rasulullah, afara aita in kana fihi ma aqulu, to in abun da na faɗan gaskiya ne fa? Manzo ya ce in kana fihi ma taqulu faqad iktabtahu, wa illan yakun fihi ma taqulu faqad bahattahu. In abun da ka faɗan hakan ne, ai shine giba, shine kai raɗan sa in ka bata. Amma in abun ba haka ba ne, ai ka mai sharri ne, ka kirkiri ƙarya, wannan kuma yafi muni ma, yafi muni ma. Bai yin ba ma ka zo ka ce yayi, wanda yayin ma aka ce kar ka faɗa, sai dai in shi ya bayyana shi. To wannan kuma kamar hadisin da muka karanta ɗazun cewa kullu ummati mu'afan illa al-mujahir, hadisin Bukhari. In shi ya bayyana shi kenan, dama mutuncin ya zube, don kun yi hiran to me kuma dama kowa ya sani, abu ne a bayyane wanda yake ya mutuncinsa ya riga zube, me za ka yi? Ba wani abin da ka kare masa. Amma mutuncinsa kowa na ganin sa da mutunci, yana da ɗan laifuffukansa a ɓoye, to ai kai ma kana da naka a ɓoye, inda za a bankaɗo su da ƙila naka ma sun fi nasa. Saboda haka sai ka rufa masa asiri. In ba haka ba to lallai za a dinga samun matsaloli da ƙiyayya a cikin musulmi. Ubangiji ta lace allazina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu. Ya ku wanda kuka imani, ku nisanci mummunan zato. Wasu zaton laifuffuka ne, laifi ne zato, ka nisanci mummunansa. Kar ku dinga bibiyan laifuffukan juna, kada kuna raɗan juna, domin ɗan uwanka in ya mutu ba za ka yadda ka ci namansa ba, ka yagi namansa ka ci ba. To me yasa kake cin namansa yana raye? Kamar yadda ba ka son ka ci namansa in ya rasu, to in yana raye ma kar ka ci namansa. Shikenan, kai ma ka duba laifuffukanka ka gyara. In yana da shi ka je ka masa nasiha, shi ma ya gyara. Abu na biyar, hassada tana rusa yan'uwantaka ta musulunci. Duk mutumin da ya fahimci ba ka son ci gabansa, to ai ba yadda za a iya soka ba yadda za a yi. To wannan kuma ciwo ne a cikin zuciya wanda mutane da yawa suna da shi. Wani baya son ci gaban wani kwata-kwata. To na yan'uwantaka nan? Ya zo a hadisi, hasada tana cinye, alhasanatu ta'kulu alhasanati kama ya'kulu an-naru alhadaba. Hasada tana cinye ladan mutum kamar yadda wuta take cinye kirare, itatuwa ƙanana, yadda wuta take cinye su, haka hasada take cinye ladan mutum. Manzo sun ya ce dabba ilaykum da'ul umami qablakum alhasad wal baghdha wa hiya alhaliqa, la aqulu tahliqu ash-sha'r walakin tahliqu ad-din. Cututtuka wanda suka gabace ku sun shiga cikin ku, cututtukan Yahudu da Nasara, shine hasada da kiyayya. Wannan kuma shi yake aske muku, shi yake muku aski. Yace ba zan ce yana aske muku gashin ku ba, yana aske muku addinin ku. Hasada shi yasa ma ya zo a hadisi, la yajtami'u fi qalbi 'abdin mu'minin al-hasad wal iman. Hasada da imani ba sa haɗuwa a zuciyar mutum ɗaya. Isna la yajtami'ani fi qalbi 'abdin al-hasad wal iman, al-hasad wal iman. In ka samu imani ba ka samu hasada ba, in ka samu hasada ba imani. A sai raunin imani ne hasada. Shine kana burin mutum abinda Allah ya bashi na ni'ima ya gushe, ko ya dawo wurinka ko ai biyu babu. Kaga wannan mummunan zuciya kenan, wata ciwo, wani ciwo ne a zuciya. To duk mai wannan kuwa bai da kwanciyar hankali. Eh, don hasada ba ta da magani, sai dai kawai shi wannan din ya zama ya walakanta, bai da komai, ya zama makaskanci. To Allah ko bai zai walakanta shi saboda kai ba. Kai Hausawa ma suka ce hasada ga mai rabo taki ne. Ai kana masa hasada, shi kuma Allah yana ƙara bunƙasa shi da ɗaukaka shi. To duk wanda ya fahimci kana masa hasada, to ai ba ƴan uwantaka. Sai a kiyaye hasada. Kuma hasada jayayya ne da ikon Allah. Don Allah ne yake masa ni'iman, to ka yadda mana da rabon da Allah yi, warda bima qasama Allahu laka. To kuma aka nan ka yadda da kai abun da Allah ya baka, sai ka fi mutane wadata. Shi ma wancan ka yadda Allah ne ya bashi, shikenan ka nema a wajen Allah, sai Allah ya baka. Amma ba ka sa ɗaukaka ne Allah ya masa, ka ce baka son ta.
Kuɗi ne Allah ya bashi, ba ka so. Abu ilimi ne Allah ya bashi, ba ka so. Addini ne Allah ya bashi, don har addinin ma ana hasadansa. Yanzu wani yana jin haushin ka kawai saboda kai kullum kana salloli guda biyar ɗin, kana zuwa wurin wa'azi, kana zuwa wurin karatu, kana karatun Qur'ani, kana ambaton Allah. Kai ka kaurace wa sabon Allah, shi yasa ake jin haushin ka. Me yasa kai ma bara ka zo ka zama irin sa ba? Ina maka hasadan wannan. To kaga duk wanda kaga ake wa hasada, Allah ta'ala ne ya ɗaukaka shi. Shi yasa shi mai hasadan inda zai gane, dariya ma zai dinga yi. Wallahi murna dai, don in baka kai a maka ba, ba za a maka ba. In kaga ana maka, to ka kai ne fa. Wani ya ce wa shakauta min zulamil wushati wa lam tajid za sudadin illa usiba bi hussadi ma zilta ya sibta al-kirami muhassadan wattafihu al-miskinu ghayru muhassad. Yace baka gushe ba ana ta maka hasada, ana ta maka hasada. Yace to a duk wanda Allah ba ɗaukaka sai an masa hasada. Yace kaga wancan mara komai miskini nan ba da mai masa hasada. Wani ya turo wani wurin karatu, wai shi masu masa hasada sun yi kaɗan, da Allah masa addu'a su yi. Wani kuma masu hasadansa duk talakawa ne masu masa hasada, shi yana so masu kuɗi su masa hasada zai ya samu wadata kenan. To in ka gana maka hasadan kana shi, to kaga wannan shine zai sa ka daina hasadan. Ai ka ɗaukaka shi ne in kana masa hasada. To amma ka sani kuma kana rusa ƴan uwantakanku ta musulunci don ba ka son ci gabansa. Abu na ƙarshe shine ƙofe, ko mu ce hiƙidu, wato ka ƙullaci musulmi ɗan uwanka, ka ji kawai haushinsa kake ji ba gaira ba dalili, ba marin kai ba, ba dukan kai ba, ba saƙon Allah ba, ba wani abu yake wanda Allah baya so ba, a haka kawai kai baka son sa kawai. Kana jin haushinsa, kana ƙullace shi, kana son bala'i ya same shi. To wannan shi ma duk wanda ya gane kana masa haka bare so ka ba, kuma kai din ma ba son sa kake ba. Kaga yan uwantaka ta me ta rushe. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce zai cire wa 'yan aljanna gillu, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. 'Yan aljanna za mu cire musu jin haushin juna. Suna kwance akan gadajensu, suna fuskantar juna, suna yi ba mai jin haushin wani, saboda kai da kake jin haushin wani kai ma azabtuwa kake yi, zuciyanka kullum tana zafi, tana tafarfasa. To ka samu matsala in kana da wannan, kuma kana rusa ƴan uwantaka. Wata ran manzo Allah sama yana zaune, kamar yadda Anas bin Malik ya ba da labari, sai manzo sama ya ce yatlu alaikum al'ana rajulun min ahli janna, yanzu wani dan aljanna zai zo ya wuce nan. Suna tsaye sai suka ga wani mutum ya fito, alamun yayi alwala, fiskansa tana ɗiga da ruwa, gemunsa yana ɗigar da ruwa, ya riƙe takalminsa haka ya makale su a ƙasan hannunsa na hagu, yana tafiya ba takalmi. To shine faɗan aljannan ba. Wani mutum ne daga cikin Ansarawa, mutanen Madina. Washe gari ma manzo sama ya ce yanzu wani ɗan aljanna zai shige, wannan mutumin sai zo ya sake shigewa, ruwa na ɗiga a gemunsa, ya ɗauki takalminsa guda biyu ya makale su a kafaɗansa, abin nan a hamatansa na hagu, ya zo ya wuce. To sai Abdullahi bin Amr bin As ya ce kai wannan mutum sai na je na bi shi, wani abu yake ne har ya zama ɗan aljanna. Manzo Allah ya ce ɗan aljanna ne. Sai je ya same shi a gida, ya ce na samu matsala da babana, ni na rantse ba zan kwana uku ba je kwana a gidansa ba, ba zan kwana a gidanmu ba. Saboda haka shi matashi ne aiko, yana cikin yaran sahabbai. Lalla ina son ka bani wuri inda zan kwana saboda kada na yi kafara, kada na karya rantsuwa. To shi kuma mutumin mara mata ne, sai ce masa bismillah. Suka kwana daren farko, shi a tamaninsa wannan mutumin zai tashi cikin dare ya kama nafila, irin ƙarfe 2 dare ko 3 haka. Sai ya ga mutumin nan bacci kawai yake. Sai can ya farka sai ya yi zikirin Allah, ya ce Allah akbar, sai ya koma bacci. Ana haka har asuba ta yi, sai alwalansa kawai ya fita sallan asuba. Washe gari ma ya ga haka, ya kwana bacci, sallan asuba ya samu jami. Kwana na uku ma haka, ya kwana baccinsa kawai, sallan asuba ya fita. Sai dai ya kula mutumin nan duk abin da yake fitowa a bakinsa alheri ne, babu sharri a tare da shi, duk abin da zai faɗa alheri ne. Shikenan bayan kwana uku sai ya ce to bawan Allah, gaskiya ni ba na samu matsala da babana ba ne. Abun da ya faru, manzon sama ne ya ce mana yanzu dan aljanna zai fito, sai ka fito. Washe gari ma ya ce mana ga dan aljanna zai fito yanzu ne ya wuce, sai ka fito. Shine na zo na ga, na zo wurinka don in ga wani irin aiki kake yi ne baka aljannan nan, ni ma ne koyi da kai ne irinsa.
To nan zo kuma sai na ga babu wani abu, ni ban ga wani abu da kake yi ba. Kawai dai can in ka farka daga bacci sai ka ambaci Allah. Ba wani sallah, ba wani azumi, ban ga wani abu ba. Sai dai alkhairi kan yana fita daga bakinka, alkhairi, fatan alheri. Sai ce masa wannan abu ne da ka gani fa. Ba abun da ya gaya, ya ce wannan abu ne da ka gani. Sai ya juya ya tafi, sai ce amma zo. Sai dai ni fa bana kwana da jin haushin wani musulmi a zuciyata. Na kwanta har gari ya waye bana jin haushin musulmi, ko in masa hasada, bani da hasada a zuciyana na musulmi, ko in kwana da jin haushi, ko in kulle wani musulmi da wani mugunta a zuciyana, ni bani da wannan, har abada bani da shi. Sai Abdullahi bin Abi bin As ya ce wa hiya allati balagatka, hiya allati balagatka, wannan shine baka wannan matsayi. To ku duba fa, ba yawan sallah ba, ba yawan azumi ba, ba yawan karatun Alƙur'ani, wannan ai ko Abubakar sassan ba su suka ce Abubakar ba ya fi sauran sahabbai azumi ne ko nafila ko karatun Qur'ani, a ya fi su da bi shay'in ne wa qara fi qalbihi, wani abu ne da ya tabbata a zuciyarsa na imani da kyakkyawar zuciya, da wannan ne fi sauran sahabbai. Da za a auna imanin sa auna nasu, sai nasu ya rinjaya. To ka gyara zuciyanka, in ka gyara zuciyanka kowa kana ta son sa da alkhairi, shikenan ka gama da rayuwar duniya. Kuma yan uwantaka ta musulunci tana nan, kuma za ta amfane ka, sai ka je lahira ka ganka a ƙarƙashin inuwan al'arshi, lokacin da ake zafin rana, lokacin da gumi yake zuba yana gudu, ana cikin baƙin ciki da damuwa, kai kuma kana cikin inuwan al'arshi saboda ka gyara zuciyanka, ka gyara ƴan uwantakanka ta musulunci tsakaninka da ƴan uwanka musulmi. Na fatan Ubangiji ta'ala ya amfana mu, ya amfanar da mu da abin da muka ji, kuma Allah ya samu ya aiki da shi. Allah ya gyara mana zukatanmu, Allah ya tabbatar mana da ƴan uwantakanmu ta musulunci, ya ƙara bunƙasa ta. Wanda suka haɗa wannan taro, Ubangiji ta'ala ya saka musu da alkhairi, musamman su ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna na garin Gwalam, da kuma shi Alaramma Ismail Gwalam, wanda shi ma ya ta bibiya da ya Allah ya kawo mu wato wannan lokaci muka cika wannan alƙawari. Allah ta'ala ya haɗa mu aljanna gaba ɗaya. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abubakar Muhammad Al-Mukhtar Abu Shuraiha, babban malamin mu kenan da ya gabatar mana da wannan muhadara bakan damiya mai taken al'ukuwa islamiyya, yan uwantaka a musulunci. Bayan Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya sanya muku ƙaunar malam, kusan da'iman idan an zo garin nan abin da ake tambaya malam malam, to yau ga malam. Kuma alhamdulillahi wanda suke sauraron malam a rediyo ko talabishin, yau ga malam a zahiri. Kuma mun karu ƙwarai da gaske, karatun da za mu daɗe muna amfana da shi har rayuwa ta ƙare insha Allah ta'ala. Idan muka yi amfani da abubuwan da malam ya faɗa mana, wallahi rayuwarmu za ta yi albarka, za ta yi kyau. Duk abin da kake buƙata na kyautata rayuwa to shine a cikin karatun malam. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ƙara rayuwarsa albarka, ya taimake shi akan wannan harka da Allah ya ɗaura shi a kai. Allah ta'ala ya bashi ƙarfin gwiwa da tsawon rai mai amfani. Akwai wanda ya turo malam ya sanya shi a cikin addu'a, ya ce akwai bukatunsa da yake da su, yana fata Allah Maɗaukakin sarki idan alkhairi ne Allah ya tabbatar masa, in kuma akasin haka ne Allah ta'ala ya sauya mai da abin da ya fi zama alkhairi. Duk da ƙarshe dai malam zai addu'a, sannan kuma akwai rashi da aka yi mana babba, na san malam zai tuna mana, zai yi addu'a na ɗan makoyan Gombe da Allah ya karɓi rayuwarsa a yau bayan ya yi sallar Juma'a, kankanin lokaci Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah masa rahama, Allah kai haske makwancinsa. Sannan kuma daga ƙarshe kafin malam mu ba shi dama ya rufe mana da jawabansa, akwai shugaban majalisar malamai ta wannan gari mai albarka, Ustaz Muhammad Suleiman, shine wanda zai godiya a madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a Iqamatus Sunna. Insha Allah idan yana kusa ko malam zaka To insha Allah.
A yayi.
Ustaz Muhammad Suleiman yana nan ko? Bale tafaddal. Na bismillah zan sai a taƙaita ko.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya kama wannan rana Wanda an so ya faru tun ko watanni da suka shige, Allah maɗaukaki bai kaddara ba sai a yau. Allah maɗaukaki sarki muna gode mishi, kuna mai godiya zuwa ga malam, wanda kusan watanni 3 ko 4 da suka shige ya sa mana rana, Allah bai kaddara ba aka samu rashi, ya sake sa rana kuma nan ma mahaifin shi Allah ya mishi rasuwa. To dai muna miƙa godiya ga malam da kuma ta'aziyya na rashin mahaifi na shi, Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya rahamshe shi da ma sauran musulmai baki ɗaya. Kuma muna miƙa godiya ga sauran dukkan al'umma da suka ba da gudunmawansu domin ganin cewa wannan karatu ya tabbata, da ma waɗanda suka halarta domin saurara wannan karatu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, abin da malam ya karantar da mu, Allah maɗaukakin sarki ya sa ya tasiri a cikin zukatanmu da shi da mu gaba ɗaya. Allah ya amfani da wannan karatu, Allah ya sa kuma sakayyan shi da mu gaba ɗaya shine gidan aljanna. Ko muna addu'a ta alkhairi ga shi malam, Allah maɗaukakin sarki kamar yadda ya baro gidan shi lafiya da shi da sauran al'umma, Allah ya mai da kowa gida lafiya, ya samu iyalan shi da sauran al'umma su ma lafiya kalau. Wannan da ya taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda na faɗa mana, shugaban majalisar malamai Ustaz Muhammad Suleiman shi ne gabatar da saƙon godiyarsa ga malam, kuma za mu ba malam dama ya rufe wannan wato majalisi, ko ya ce wannan zama mai albarka da muka gabatar a yau. Muna ƙara addu'a Allah saka malam da alkhairi, Allah mai da kowa gidajensa lafiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bawan Allah da ya aiko addu'a, Ubangiji ta Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi, ya biya masa bukatunsa. Wannan bawan Allah da ya rasu kuma Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa mutuwa hutu ne a gare shi. Da kuma Ubangiji ta Allah ya kyautata ƙarshen mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana tsoron Allah. Allah ya ji kanmu, ya yi mana rahama. Ubangiji ta Allah ya jibinci al'amuran mu duniya da lahira. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم برحمتك أمنا واقفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وغننا بفضلك عمن سواك. Wannan bawan Allah da ya rasu, Allah ya ji kansa ya masa rahama. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Za mu yi sallar isha sai kowa.